Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci a kuma wannan shiri namu na Mu Tattauna a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 shekara ta 2023. Muna tare da ciyaman, wani babban bako daga ɓangaren Jamus a wannan fili. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagin wani, babu cin mutuncin wani. Kuma a wannan lokaci ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. To a wannan lokaci ciyaman, za mu so wato masu sauraro za su zo su ji cikakken sunanka da kuma daga wane gari kake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Malam Aliyu Muhammad, barka dai, barka da safiya.
Yauwa, barka ka dai.
To madalla, suna na Ciyaman Hana Gada, aka fi sani da Salisu mai yan kunne.
Na'am.
Gwagwalada.
Na'am. To Alhaji Salisu mai dan kunne, a wannan lokaci wannan fili namu na Mu Tattauna, da me ka zo cikin wannan fili namu na Mu Tattauna?
To a hakikanin gaskiya abin da ya shigo da ni a cikin wannan fili na Mu Tattauna ya ƙunshi abu ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
Dangane da damben da ake bugawa yanzu a wannan kafa tamu ta ƙasar Najeriya. Wanda yake yadda nake ganin tsarin an ɗauko shi, a hakikanin gaskiya tsarin gaskiya bai yi ba.
Me yasa ka ce bai yi ba? Menene dalilinka?
Dalili na, na san kafar dambe kafa biyu ce ga ɗan dambe. Na farko akwai ƙungiya, na biyu akwai shugabanni, supporters.
Haka ne.
Sannan ɗan dambe bai isa bai zo ya taka dambe a gidan dambe ba babu ɗan kallo, kuma bai da masoyi. Shi yasa zaka ga wani ɗan dambe ba komai ba ne ke sa canza sheƙa zuwa wani ɓangare, saboda irin haka zai iya yiwuwa a tsaya wani ɓangaren ya ta abubuwan bai samu.
Haka ne.
To samun nan shi zai sa shi ya koma wani ɓangare.
Gaskiya ne.
To haka zalika yadda ake yada dambe, akwai wanda yake bai taba ganin dambe ba a rayuwa ta, amma idan ya ga an yada an tura, irin su Matatar Gaskiya, irin su Musubahu YouTube da sauransu, al'adun gargajiya. To wani zai kira kama in yi kana harkar dambe, zai ce wani yau na kalli dambe wuri kaza, na kalli, na kama dambe, na kalla, ya ta sha'awa har ya zo gidan dambe, har ma ra'ayi ya ɗauko shi ya zo ya ba ɗan dambe kuɗi.
Gaskiya ne.
Ya ba makiɗi kuɗi, ya biya kuma get. To ka ga duk wanda ya yi wannan, kaga ai yana sha'awar ƙungiya, kuma yana sha'awar ɗan dambe, kuma yana sha'awar yan jaridun da suke wannan yaɗa wannan al'amura.
Gaskiya ne.
To abin da yasa ni na kira ka yi magana a kai, na san dambe ya samo asali.
Haka ne.
Tun duniyar da tun ba a haife mu ba, wasu mu masu kallon dambe, shugabannin mu an haife su amma ba su da wayo a wancan lokacin.
Gaskiya ne.
Lokacin duniyar da da ake dambe, mu mun san wa suka asasa dambe, muna da tarihi. Kuma wanda magana da zan faɗa, akwai waɗansu daga suka sani suna raye.
Haka ne.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar nan waɗanda yake su ne aka sani a ƙasar nan, suna ɗaya daga cikin duk ko mulki mutum zai yi a ƙasar nan sai ya ce zai yi koyi da mulkin su.
Gaskiya ne.
Na farko na san Sardauna ya kalli dambe, ina da tarihi.
Haka ne.
Na biyu na san Abubakar na uku, sarkin musulmi, ya kalli dambe, ina da tarihi.
Haka ne.
Na huɗu na uku na san sarkin Daura. Ina da tarihi, ya kalli dambe, kuma sarki ne mai tarihi, mai ɗimbin tarihi.
Gaskiya ne.
To kaga ire-iren wa'annan shugabanni sun kalli dambe zamanin su, lokacin su Shago, su ɗan Dunawa, ga sunan dai su kai kaɗai gayya duka duk dai ba wanda ba su kalli damben shi ba, kuma sun san dambe, kuma sun san al'adun gargajiya ne na ƙasar Hausa, na Malam Bahaushe.
Gaskiya ne.
To a shekau idan har za a canza ma dambe tsari, duk Bahaushen da ka sani a Najeriya nan Duk bahaushen da ka sani a Najeriya na da haƙƙi a cikin al'adun gargajiya na Hausa. Dambe yana ciki.
Haka ne.
Shaɗi sharo yana ciki. Halbi yana ciki.
Gaskiya ne.
To ashe kan wa'annan mutane da suka shigo ƙasan nan suke wannan dambe, aka ware wasu yara suna yin dambe a ƙasan. Ashe ya kamata a ce duk wani shugaba da yake yaran nan ya kamata ya san meye ke tafiya akan wannan al'amari kafin a fara shi. Saboda waɗanda suka shigo ƙasar nan suna yin wannan abu, mu ba mun so ka ba ne ko mun ce gashi gashi, shawara ce muke badawa. Gaskiya tsakani da Allah, abin da muke ba da shawarwari akan shi, kai baka isa ba ka je ƙasar su inda suke yin wannan boxer ɗin nan da suke yi, ko ka kai masu wani tsari dangance da shi, ko da zaka ba su duk duniya, saboda al'ada su ce, ba za su yadda ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka abin da yasa ni na kira ka nake korafi na a kai, gaskiya dan dambe bai yi wallahi sai da dan kallo, kuma dan dambe wallahi bai yi sai da shugaba mai gida.
Ciyaman,
Saboda ɗan dambe na buga dambe.
Kafin mu ci gaba, ciyaman, baka ganin wasu suna kallo wai wannan al'amari wai kamar ci gaba ne aka kawo 'yan dambe? Kai ya ka kalli wannan ci gaba?
To gaskiya tsakanin da Allah ba ci gaba cikin caca.
Haka ne. Me yasa zaka ce caca?
To ai in ka duba za ga an fara buga musu lambobi, za a buga Ben Naija da su ne.
Kila kai yanda ka fahimta kenan ko?
Eh, ni yadda na fahimta kenan. Yadda na fahimta kenan, kuma yadda na fahimta yau mutum wallahi ko asiri yake nema kake neman shi da shi, in ka gan shi teburin caca to ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, an buga an tashi, ba sai ka halar da kanka ba. Ya riga ya kama shi.
Haka ne.
To saboda haka duk wani abu da wannan abin ke tafiya dangane da wai wani ci gaba da wani abu nan tun da ake yin shi.
Ciyaman, wasu suna kallo fa waɗannan yara an ware musu ana biyan su albashi.
Eh.
Eh, wai ana ganin cewa wannan abin kamar wani ci gaba ne waɗannan wato mutanen kudu suka kawo wa harkar dambe a arewacin Najeriya, abin da shekara da shekaru ake ganin kamar ku da kuke harka kun kasa kawowa.
To duk dai abin da mutumin kudu zai kawo mu arewa, mu mun san ba abun ƙwarai ba ne zai kawo. Saboda dan kudu bai san abin da ke tafiya a arewa ba. Dan arewa shine ya san abin da ke tafiya a arewa.
Haka ne.
Sannan al'adunmu ne mu na gargajiya na malam Bahaushe. Mu muka san abunmu, mu muke tafiya kuma da abunmu. Kuma sannan duk abin da ya shafi al'adar gargajiya Bahaushe, duk Bahaushen da ke arewa na da haƙƙi cikin shi. Tunda wanda ya kawo shi arewa daga can ba Bahaushe ba ne.
Haka ne.
Bature ne ya kawo shi. Kuma bature yau duk abin da ya shafi harkar za ta kai ta wannan, ba wai suna goyon bayan ta ba ne ta ci gaba. Dan duk abin da ka gani sun kawo sun ce ci gaba sun kawo, to sai sun lunka nasu lunkin ba lunki so miliyan 100. Kai abin da zaka ansa sai dai ka anshi tukuici. Kuma tukuicin da zaka ansa ba mai amfani ba ne, dan gaba ake duba mawa.
Haka ne.
Yawwa.
To misali ciyaman, idan ka duba wannan batu abu ne wanda an fara shi kuma ana ganin cewa ba duka ne ƙungiyoyin damben nan suka kawo wannan abun ba, sannan kuma ba duka ne 'yan damben suka haɗu suka ce suna son wannan abun ba. Ya kake kallon wannan al'amari? Kana ganin cewa wannan abu wasu ne suka zo da shi cikin wannan harka ta dambe, ko kuma dai ya batun, ya kuke kallon abun ku a matsayin ku na shugabannin supporters?
To ni dai ba shugaba ba ne a supporters, na ni ma bi nake yi, ni memba ne.
Haka ne.
Alhaji Tanko daraktan magina shugaba ne, Alhaji Gambo na yan kuzo shugaba ne, Alhaji Aminu mai unguwa shugaba ne, Alhaji Yahaya Kashi Ankari shugaba ne. To duka
Su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
Su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa duka shugabanni ne. To me yasa da za a yi wannan abun ba a yi shawara da su ba? Su ba komi ba ne a cikin wannan tafiya. Ko mai gidan dambe shine kawai yake da right din dan dambe? Su wa'annan ba su da right, ba su da dama da kowane yaro da ke buga dambe a Najeriya.
Haka ne. Ciyaman, waɗannan masu gidajen dambe suna kallon waɗannan 'yan dambe su suke wahala da su, Su ne suke ba su kuɗin abinci, su suke ba su magani a daidai lokacin da ba su da lafiya. Suna kallon wannan abu, ku a matsayinku na supporters, kamar su suka fi iko da waɗannan yara sama da ku.
Ai akwai ɗan damben da idan ya zo yanzu gidan damben ka yau, wallahi in ka ga tauraruwar shi ba ta yi, mafi galibin kungiyoyi mu mun sani, in tauraruwar shi ba ta kaɗa, wallahi ba ruwanka da shi, in ma ciwo zai kashe shi ya daɗe bai kashe shi ba.
Gaskiya ne.
Sannan abinda duk ƙungiyar dambe za ta iya ma ɗan dambe, supporters wallahi zai iya mashi.
Gaskiya ne.
Saboda ai akwai ɗan damben da mai gidan shi ke kawo shi gidan dambe. Sai ya je wani wuri zai dambe ya ce mashi ka zo gidan dambe kaza, kuma ya taso ya zo. To ai kowa na da haƙƙi ciki. Kai ƙungiya yau in dan dambe bai zo gidanka ba yau, jibi bai zo ba, gobe bai zo ba, kila ma wata adawa za ta shiga tsakanin ku, don mun sha gani, mun sha sauraron ire-iren wa'annan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dan dambe idan bai zo gidanka ba ko ya ba zuwa gidanka, za ku samu takun saka tsakanin ku da kai da shi.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka in ma zan kama suna, ina iya kama sunan ɗaya daga ciki ƙungiyoyin wanda sanadiyar rashin zuwa gidan shi dan damben ma za su iya samun matsala.
Eh, misali kamar suwaye?
Kamar Ali Zuma, ni na san ya samu matsala da Garkuwan Cindo da ire-iren su dogon Kyallu. Dogon Kyallu wata rana ya taba zuwa gidan Ali Zuma wajen magana kuɗin mota, ko bai samu ba ne ya yan dambe ta tafiya shi. To tun daga wannan rana in ka zo kai ma Ali Zuma maganar Dogon Kyallu, zai ce kai, me yake da shi, na ruwan shi da shi, shi ba ruwa ne da shi. Kwaro ma ya gine shi gidan dambe. To kaga duk ire-iren wannan kowane da haƙƙi akan ɗan dambe da shugaba da mai ƙungiyar gidan dambe.
Haka ne.
Yanzu ba ga ya kace an ware ba, ƙungiya uku ce ta ware. Gidan dambe uku ne suka ware suka bar sauran kungiyoyi. Ƙungiyoyin da aka bari ba su shiga cikin wannan ba, ba su fi yawa ba. To ka gani haka gaskiya ta sha bamban da ƙarya. In ka tsaya ka duba zaka ga gaskiya inda ta yi, ƙarya inda ta yi.
Eh, ciyaman hana gada, misali ku supporters, menene yasa tintini ba ku yi ƙoƙari ku ga kun daƙile wannan abu tun daga lokacin da ya fito har sai da wannan abu yake nema ya gagare ku?
A
Ina tare da kai.
Da goruba hannun kuturu, Ali.
Na'am?
Ali, bai da wahala.
Na'am?
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya, babu sai an taru.
To me yasa ka ce haka?
A ta inda duk ta inda zai kamata mu bi, za mu bi mu ƙwace wannan ragama hannunsu. Dan ba su isa ba, saboda mu muna da haƙƙi akan yaran nan.
Misali ciyaman hana gada, waɗannan mutane fa sun kai waɗannan yara, sannan kuma an yi shi a rubuce, sun sa hannu, su ma sun sa hannu. Kana ganin abu ne mai yiwuwa, saboda su waɗannan mutane suna da lauyoyi da sauransu, kana ganin abu ne mai yiwuwa a ce har kun iya magance wannan abun, kun wato kun kai ƙarshen wannan abun?
To lauyoyi ai kowa na da lauyoyin shi. Kowa na da lauyoyin shi. Kawai haka kawai sai ka shigo cikin gidana ka aiwatar da abin da ba shi ba ne, ban sani ba. Ka zo ka ce kawai shikenan, yanzu shikenan sai in ebi lauyoyi na in tafi can ƙasar su in samu yan buksa ba tare da shugabannin sun sani ba, komi ba. Kawai in ce na ci gaba da aiwatar da abubuwa na daga ni kawai sai mai gidan wasa. Shikenan kuma in yi nasara ko na je kotu.
Kana ganin ku supporters za ku ce mun babu wanda ya tuntuɓe ku a farkon wannan abun?
Wallahi babu wanda ya tuntuɓe mu. Kuma tun akwai da tuntuɓe mu, tun da an tuntuɓa ko shugabanninmu da sun gaya muna. Shugabanninmu waɗanda suke ciyamoma ne na ɓangare uku ɗin nan da cikinsu, tunda kowa, tunda mu kan ma haɗe yake gabaki ɗaya.
Haka ne.
Kowane group zai iya magana da wannan group, kowane group zai iya magana da wannan group, saboda mu wasan al'adun gargajiya ne, mun riga mun ɗauke shi tsinciya ne maɗaurin ki ɗaya. Kudu su Alhaji Aminu mai unguwa, Alhaji Tanko daraktan magina zai iya magana da Gurumada. Kana ji na? Gurumada za su iya magana da Alhaji Tanko, Alhaji Tanko zai iya magana da Jamus, su ba Alhaji Babu na yan kuzo da mataimakin shi Alhaji Ma'azu Hadeja da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
Ciyaman, baka ganin waɗannan wato inyamurai, ko in ce mutanen kudu da suka zo suka zubo kuɗinsu a wannan al'amari, ba sa ganin sun duba sun hanga sun ga shekara da shekaru ku kun kasa kawo ci gaban wannan harka ta dambe, to su ba za su shigo su kawo muku ci gaba a gidanku?
Ai Inyamuri ba zai taɓa kama ɗan arewa ci gaba ba in dai ga harkar wasannin damben gargajiya ne. Tunda bai santa ba. Bai san menene wasan gargajiya ba. Yawwa, Bahaushe shi san wasan gargajiya. Wannan wasan turanci ne suke son su koya musu, kuma ba zai yi tasiri ba dan ba za mu bari ba.
Haka ne. To wanne mataki za ku ɗauka na gaba?
To Alhaji Aliyu, matakin da za mu ɗauka wannan mu muka san matakin da za mu ɗauka. Ka san wanda ke neman ka, kaga bai kamata ya san kuma makwancin ka ba. Eh, kai lokacin da zaka bullo mashi, kai ka san ta inda zaka bullo mai.
Haka ne.
Yawwa.
To misali abu na ƙarshe, ciyaman hana gaɗa, wani shawara za ka ba wa waɗannan yara 'yan dambe da kuma su waɗanda suka ɗauke su suka kai su cikin wannan al'amari? Na ce to daga ƙarshe wanne shawara za ku ba wa waɗannan yara da kuma mutanen da wato ƙungiyoyin nan guda uku da suka ɗauki waɗannan yara suka kai su cikin wannan al'amari, wanda har ya zuwa yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abu ya kawo takaddama?
Eh, shawarar da zan ba yaran da suke ciki, in suna ganin cewa wannan alheri ne gare su, to ba alheri ba ne. Saboda duk abun da kake a matsayinka na Bahaushe, gargajiyarka, mu wa Alhaji Ali muna tare da 'yan gargajiya nan waɗanda yake sun yi gadon gargajiyar su, kowa da gargajiyar shi. Duk Bahaushe, duk kabilar da ka sani Najeriya, kowa na da al'adar shi. Ni ina Abuja, a gabana na ga wata al'ada ta hito tana al'adarta, kuma ita al'adar nan akwai ta haramta ma a musulunci. Akwai musulman su, akwai kiristan ɗinsu, amma ta zo ta fito tana yin abu har ta taɓa kayayyakin da nake na Hausawa ne, kayan sana'ar su. Da Bahaushen ya nuna ran shi ya ɓaci, ɗaya daga cikin ƙabilun nasu na musulmi suka fito suka nuna cewa to wannan al'ada su ce suke yi fa, don Allah su yi haƙuri, kar su taɓa musu mutane, su taɓa musu mutane akwai matsala. Kaga sun san darajar al'ada su kenan, duk da ba ta musulunci ba ce.
Haka ne.
To ka ko ga kai a matsayinka na malam Bahaushe wanda yake al'adar ka an santa, kuma ko a musulunci an yi ta a lokacin dambe, kokuwa, shaɗi, harbi, kowa ya sani wannan al'ada ce ta gargajiya ta malam Bahaushe, ba ta shahi Inyamuri ba, ba ta shahi Bature ba.
Haka ne.
Idan mutum yana da ilimi ba, za a kame wannan abu, zai tsaya ya duba ko miliyan nawa za a samu, zai ce ya tsaya inda Allah aje shi. Wallahi mutum bai sai ma arziki ba, ko nawa zai ɗauka ya baka, idan Allah bai samu abun na albarka ba, aikin banza ne.
Gaskiya ne.
Ka tsaya matsayinka yadda Allah ya ɗaukaka abun nan ƙasashen waje, Hausawa mu ƙasashen waje na duk duniya ba inda ba a kallon damben nan.
Haka ne.
Kuma kowa cikin su, ɗaya daga cikin suna ta kiran mu suna Allah wadai da wannan abu.
Gaskiya ne.
To mu wannan yara ba mu da right, tunda sun ce mu in har muna da mutunci gare su ko shugabanni suna da mutunci gare su, ya kamata a ce zaman da za a yi a tsara wannan abu, a kira shugabanni a yi masu. Dan dambe yana da right, tunda shi ke ba da jikin shi ana bugu.
Haka ne.
Kuma shi yasa kan shi, ba wani yasa shi ba. To haka zalika kau, tunda shi yasa kan shi ba wani yasa shi ba, tunda shi yasa kan shi ba wani yasa shi ba, saboda haka ba wani abu da za ka ce mashi wai dole dole ga inda zai bi, inda yake so shi can zai je ya bi. To mu al'adar ce ba mu son alalata, ba wai dambe ne ba mu son su je su yi ba, al'adar ce ba mu son alalata. Saboda lalata al'adar mu ta gargajiya ba ta yi ba, dan damben gargajiya ya lalace inda aka bi wannan tsarin. Ba haka ake damben gargajiya ba.
To su in ka zo ɓangaren su, wato waɗannan ƙungiyoyi na dambe da suka kai waɗannan yara, su kuma wani shawara za ka ba su?
Ni shawarar da zan ba su, in har gaskiya suka tsara za su yi wannan abun, sai su haɗa kan kawunan su gabaki ɗai, duka ƙungiyoyinsu su zauna da su gaba ɗai su yi wannan tsarin. In ma yi za su tafi gaba ɗaya mu gani. Amma in suka ga abin ya ƙiya tsakanin su, ko ƙuri'a suna yi, wanda suka hirin jaye sai su yi wannan ɓangaren. Amma haka zaɓi wasu ciki suka yi, babu adalci. Magana ta gaskiya, kowa muna tare da shi, kowa namu ne, kuma kowa za mu je gidan damben shi mu kalli dambe.
Haka ne.
Yawwa.
To Haka ne.
Shine magana ta ta gaskiya. In adalci za in dai abu ne na tsari na Allah, gaba ɗaya kamata a tsara shi a tafi. Ai shugabanci na da amfani. Don me ake yin shugabancin? Ai in kana shugaba dole ka tsara abu, dole mimban ka ya bi in dai na gaskiya ne. Don kuma kai shugaba ne baka da gaskiya, To dole ka samu kuma mabiyanka marasa gaskiya.
Haka ne, gaskiya ne.
Yawwa, to ka ji yadda abin ke tafiya.
To madalla, mun gode Ciyaman Hana Gada. Ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Ciyaman Hana Gada, kuma mai sha'awar kallon dambe a Najeriya. Idan wani lokaci ya sake bamu dama ba wannan ba, za mu ƙara neman ka, Ciyaman Hana Gada, a wani lokaci domin ƙara ɗorawa a irin wannan tambihi, ko kuma in ce wato ƙarin haske ga wannan al'amari da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Mun gode, Ciyaman Hana Gada.